Gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya ba zai ƙare ba har duniya ta tashi. Tsakanin Kiristanci da Musulunci ana buga chapter a ƙasar nan. A yau da mun zo muku da labarin wani yaro da Pasto Mamman Mamman ya yaudare shi ya mai da shi addinin Kiristanci, wanda daga bisani 'yan uwansa musulmi suka mai da hankali wajen ƙoƙarin dawo da shi musulunci tare da kuma yin nasarar dawo da shi. A inda ya bayyana jin daɗinsa bayan 'yan uwansa sun nuna masa ƙauna ta hanyar bayyana masa hakikanin gaskiya, ba tare da wato ainihin an amfani da ƙarfi ko barazanan kisa ko wani abu makamancin wannan ba, kamar yadda kiristocin da dama suke bayyanawa a kafafen sada zumunta ko kuma wa mabiyansu kan cewa duk wanda ka gani a musulunci tsoron mutuwa ne ya hana shi fita, ko kuma duk wanda ka ga ya shiga kiristanci ya kuma musulunci to barazana aka yi masa. Dalilin da ya sa musulunci ya tanaji hujjoji domin tabbatar da waɗanda suka yarda an yi musu wa'azi an faɗakar da su shine akwai dalilan da yasa suka bi musulunci, ko na rashin fahimta ko na tallata musu abin duniya, inda wa'annan matasa suka yi nasarar dawo da ɗan uwansu musulunci sakamakon wa'azi da kuma nasihohi da suka yi da fahimtar da shi hakikanin gaskiya. Kusan da barbarin da kiristoci ke amfani da shi wajen ganin sun mayar da musulmi kirista domin su tallata wa mabiyansu kan cewa suna yin nasara ko kuma waɗanda suka ba su kwangila. Domin galibi ana ba su kwangiloli ne domin su dawo da mutane kiristanci a ƙauyuka-ƙauyuka, su ba su abubuwa na jin daɗin rayuwa, domin gamsar da dukkanin wanda suke ba su kwangila domin yaɗa addinin kiristanci a faɗin Najeriya. Kuma ko shakka dai babu nasarar ci gaban yaɗuwar kiristanci a faɗin Najeriya, bisa yadda malaman addini suka yi kaka gida wajen ƙoƙarin faɗakar da mutane da yadda mutanenmu suka riƙe addinin musulunci tun tale-tale. Ko shakka babu nasarar kawar da su daga kan wannan tsari yana da matuƙar wahala. To bari mu baku dama domin ku saurari hakikanin abin da ya faru dangane da wannan bawan Allah da ya yarda kuma ya dawo musulunci.
Assalamu alaikum. Kun tuna wannan wanda ake ce mai Daniel, sunan shi Daniel, amma yana neman suna yana cewa sunan shi Mamman Mamman. To ya ja wani zuwa ga addinin Kiristanci, gashi nan bari ku saurare shi. To wannan bawan Allah da ya ja zuwa ga addinin Kiristanci yanzu alhamdulillah Allah ya dawo mana da shi. To masha Allah, ku taya shi murna, ku taya mu murna ga baki ɗaya. Barakallahu.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Gaba ɗaya Yusuf ya dawo, lokaci ne da ya yi za mu nuna wa Yusuf ƙauna, sannan mu daɗa ƙarfafa shi a musulunci. Sannan ina so in gaya wa Daniel, kai ka iya ɗaukan hoton mutane bidiyo ka tura bai sa ka ba. Shi Daniel na san shi da shi, ya san na san shi da Daniel.
Ba san shi da Daniel. Waye Daniel?
Muhammad Muhammad, wai Muhammad Muhammad sunan shi Daniel ne. Ba Muhammad Muhammad ba.
Sunan yankan shi Daniel.
Yau sunan yankan shi da aka haife shi Daniel ne. Ba Muhammad Muhammad.
Tsayana yanzu ba a Kiristanci nake ba. Lallai dalilai na da suka sa lallai na zama Kirista a baya, sannan kuma ina da dalilai da kuma hujjoji waɗanda ni na ɗauka a matsayin hujjoji ne a da. So amma kuma saboda zama da na yi da 'yan uwa malamai da kuma fahimta da na samu, yanzu bana kan wannan matsaya ɗin. Kuma har yanzu insha Allahu ina nan akan matsayata na musulunci. Don haka ni yanzu na dawo musulmi.
Sau da dama kiristoci sukan yaudari mutane da kuɗi domin ganin sun ja su zuwa ga addinin Kiristiyaniti, domin sun fahimci hujjoji da za su iya kafawa domin a yarda da addininsu. Yana da matuƙar wahala wani mai hankali ya karɓi wannan hujjojin a matsayin dalili. Wasu lokuta suka yi basaja da sunayen musulmi ko kuma wasu sutura na musulmi da suke sakawa domin yaudarar musulmi wanda ba su waye ba domin jan su zuwa ga addinin Kiristanci. Musamman irin Mamman Mamman wanda aka ce asalin sunan nasa Daniel, kamar yadda kuka ji a bidiyon da ya gabata, yana amfani da suna Muhammad Muhammad ne domin hakan ya masa sauƙi wajen farauto imanin musulmi domin su aminta da shi a matsayin mutum mai gaskiya ko kuma mai yada bishara na hakika. Wannan suna Muhammad Muhammad bai san cewa kasantuwansa a matsayinsa na fasto ba ƙarin baƙin jini ne da ban mamaki da zama abin mamaki wajen musulmi, domin kuwa duk mai suna Muhammad mutum ne mai daraja, kuma ba ka taɓa samun Kirista da wannan suna. Wasu lokuta kuma sukan yaudari musulmi da irin shigar da suke yi, domin da daman su ma akan samu matan sukan sa hijabi. Kamar wata baiwa Allah da take da shafi a kafan sadarwa a Facebook ana ce mata 'yar zuru. Kullum da hijabi take yin wa'azanta domin ta yaudari 'ya'yan musulmi don su karɓi wannan bishara nasu.
Daɗin ƙarawa, akwai wani ana ce mashi Fasto Yusuf, wanda da musulmi ne ya zo ya ridda ya zama hamshaƙi ko riƙaƙƙen fasto, a inda za ku gan shi da rawani kamar da kuke ganin shi a cikin wannan hoto. Yana amfani da irin wannan shiga ne domin yaudari musulmi don su ba da gaskiya da abin da yake tafa da shi. Kuma yakan zauna ya fassara Bible tamkar tasirin Kur'ani da malamai suke da Ramadana, wanda muka yi karo da wani bidiyon sa wanda yake da tsawon minti 5, a inda ya ɗauki ɗaukar lokaci yana jawabi dangane da bishara zuwa ga addinin Kiristanci. Tabbas Kiristoci sun tabbatar da cewa Kiristanci baya da gindin zama a arewacin Najeriya, sakamakon yadda mutane suka ɗunguma suka rungumi addinin Musulunci. Kasantuwar addinin Musulunci ba bakon addini ba ne wanda ya ɗauki tulin tarihi a wannan ƙasa. Kiristanci ne dai daga baya ya sami gindin zama ko kuma ya sami damar shigowa, wanda har yanzu bai gama yin naso a arewacin Najeriya ba. Dukkan ma wanda suka yaudara domin ya ci gaba da zama da addinin, da zaran sun gaji da yi masa hidima, daga ƙarshe sai ya bar addini ya dawo addinin Musulunci. Muna fahimtar cewa galibin mutanen da suke barin addinin Musulunci shiga addinin Kiristanci, talauci ne da yake damun su da kuma mutuwar zuciya. Daga nan kuma sai wa'annan su kwaɗaitar da su abin duniya domin yaudarar su su je zuwa ga addinin Kiristanci. Wasu lokuta ma sukan yaudari musulmi su wato ainihin iba 'ya'yansu ko kuma su sace 'ya'yansu zuwa wasu garuruwa su canza musu addini da kuma al'ada. Yanda kwanaki muka tattauna dangane da lamarin wata mata da aka ɗauki 'yarta aka kai ta a Jos. Bayan an kai yarinyar nata Jos ne, tuni dai aka canza ma yarinyar nata addini tare da haɗin bakin makwabciyarta, a inda aka tattauna da uwar yarinyar ta nuna takaici, a inda ta yi ta'addu'o'i da sadaka, Allah ya bayyana mata yarinyarta tun bayan shekara kusan 2 ba tare da ta ga yarinyarta ba. Daga nan dai Allah ya nasarar dawowa da yarinyar addinin Musulunci, wanda mun sanya bidiyon ta a wannan shafi, sai dai tattaunawar da aka yi da uwar ne ba mu samu cikakken jawabin ba sai yanzu. Za mu so mu haɗa ku da jawabin wannan baiwa Allah domin ku ji cikakken yadda abin ya faru, don ku san irin makirce-makircen da Kiristoci suke a arewacin Najeriya domin ganin sun yaudari musulmi sun mai da su addinin Kirista.
Tambayoyi. Sai ta fara ce mini, "Mama, kin ga wannan kayan? Lami, Madam Lami ita ta aika mini."
Ita ce makociyar kuɗin kenan?
Eh, ita ce makwabciyar mu din. Malaman makaranta a Bolori. Ana, amma mu a gida muna ce mata Maman Lawan, amma a makaranta ana ce mata Lami.
Lami.
Ta ce wannan ma ita ta aika mini.
Ita ta aika.
Ta ce wannan ma ita ta aika mini.
Ta aika.
Ta ce wannan ma ita ta aika mini. Ta ce wannan ita ta aika mini. Ta ce wannan ma ita ta aika mini.
Ita ta aika.
Ta ce wannan ma ita ta aika mini. Ta ce wannan ma ita ta aika mini. Ta ce wannan ma ita ta aika mini, amma banda wannan.
Banda wannan.
Eh, sai na ce mata, da ta aika miki wa'annan, ta ina ta aika miki? Sai ta ce eh, tana sawa a mota, akwai wani ana ce masa Ibrahim. Shi ne yake zuwa ya karɓa, ba a bari na in fita ya kai mini.
Kwata-kwata ba a barin ta fita.
Eh, sai na ce to yayi kyau. Na ce da kuma me? Ta ce ta taɓa kai aika mata 15,000.
Ita wannan mata makociyar kuɗin.
Eh, ita Lami.
Ta aika Aisha.
Ta aika Aisha naira 15,000 zuwa makaranta. Na ce haka aka yi? Ta ce haka aka yi, wallahi mama haka aka yi. Na ce kamar yaya? Na ce foton da na gani a cikin wayankin da kika zo kafin ya lallace. Na ce ta yaya aka samu hotarta? Sai ta ce mama, lokacin ai ɓoye miki na yi ne. Ai ta je ta yi kwana ɗaya.
Ok, ita wannan makociyar ta je Jos gurin Aisha ta yi kwana ɗaya.
Ita Lami ta je Jos wurin Aisha ta yi kwana ɗaya.
Ta kalli abin da ta kai lafiya lau yake, ta ƙara dawowa.
Eh, lafiya lau, Ta ƙara dawowa.
Kuma ba ta sanar miki ba.
A'a, ni ban san da tafiyan ta ba.
Kuma ta kina cikin ɓacin rai, ta san yarki ta ɓata.
Ta sani, tana zuwa ta taya ni kuka, ta taya ni jaje, ta taya ni bakin ciki. In ta fita daga gona kuma sai ta je gefe, ta je ta kira su, Ta je ta ce musu ai gashi na shiga gurin mamanta, gashi halin da mamanta take ciki, sai ta gaya musu.
Sai ta kira su, ta ji lafiyar yarinyar.
Ni kuma ni ban san me yake tafiya ba. Kaji yanda ake yi kenan. Har lokacin da ɗana ya tashi daga Lagos, ya tashi daga Lagos ya tafi ya je wajen, wallahi matan nan muna zaune da ita, kafin yaro na ya isa Lagos ya ce ya tafi gurin dubawa.
Ya je Jos ɗin.
Eh, ma Lami ɗin ta tashi, wallahi tallahi rantsuwa musulmi, ta kira malam fastoci na Jos ɗin, ta kira su ta ce musu ku ɓoyen yarinyar nan, ga yayanta yana zuwa.
Makarantar. Inna lillahi.
Yaro nan ya je ya zagaye ya shiga ciki.
Gama yawo.
Ya kira ni ya ce mama, yanzu gani nan a cikin makarantan.
Sai ya fara yi min waɗansu maganganu, ya ce mini ai makarantar babba ne, ai gurin gashi nan ina cikin su. Ya ce ga mutanen, ga malamin, gashi ku gaisa. Muka gaisa da wani malamin. Ni ban Eh, wai shi mutumin Kilba ne ya fara gaya min.
Gurin?
Ya ce ni Kilba ne, wai wai aka yake ta gaya min. Na ce to amma yarki fa bata zo ba. Abin da ya gaya min.
Suka nuna babu yarinya, an ɓoye ta kenan.
Eh, sun ɓoye ta. Ya nuna min bata zo ba. Na ce to shikenan, duk inda take Allah ya bayyana ta.
Allah ya bayyana.
Sai ya ce mini in ta zo, in har dai muka ganta za mu kira ki. Ya riƙe lamba na lokacin da nake da waya, ya riƙe lamba na, ni ma na riƙe nashi. To daga nan dai kai kan kullum in na yi sati sai in taba shi, in na yi sati sai in taba shi, sai ya ce mun Babu labari.
Ba dai labari. Kuma yarinyar tana gurin.
Kuma yarinyar tana wajen. Bayan yayin ya je ya gama sintiri ya fita, wallahi yarinyar ta dawo.
Sai yarinyar aka dawo da
Eh, suka kira ta ta dawo a wajen. Ita Lami kenan sai ta abin nan.
A taƙaice ita Lami makociyarku.
Eh, Lami makociyarmu.
Take ba da informing, take kiransu a waya.
Take jin abin da zai fita a bakina ta kira su ta gaya musu.
Ta gaya musu.
Eh.
Idan kina yunkurin neman yarki ma ita take kira ta gaya.
Ita take kiran su ta gaya musu. Wallahi duk malaman da zan tafi kuma da saninta zan tafi gun neman addu'a a taimake min, wallahi wallahi da saninta, wallahi ɗana da saninta.
Sai a ɓoye yarinyar. Malami yanzu, neman addu'a ma. Ta san irin wahalar da ke sha.
Ta sani yanzu ka Wallahi yanzu ka shiga ɗaki na ka gani, wallahi wallahi iya tukunya ƙwaya uku abin da ya rage in dafa tuwo, in yi kunu, in yi miya da ita.
Ta san kuma irin kuɗin da kika kashe.
Na rantse da girman Allah ba abin da ban sayar da a gidan nan ba.
Duk saboda a yi addu'a yarki ta fito.
Ya ta fito. A bar maganan jari ta kifi na man a ajiye ta naira dubu ɗari bakwai, naira 700,000 zuwa 800 ɗin nan.
Jarin ki babu
Wallahi zoli ne yake canja mini kuɗi.
Inna lillahi.
Lokacin canji wannan yaro shi yake canja mini kuɗi, ya bani farin kuɗi in je Baga in siyo kifi. In ina da farin kuɗi 35,000 zan samu kwali. In babu farin kuɗi transfer naira 45,000, 40,000 zaka siya kwali. Wallahi tallahi yau ya zama kankat, gani nan a zanne.
Ba komai.
Ba abin da nake yi, kawai ina zaune ina mika sarautar Allah ido.
Duk kuɗin kin sa shi a addu'a.
Gaba ɗaya na sa shi addu'a tunda mutum na farko shekaran ta ɗaya da rabi a hannun shi.
Eh, wannan shekara ɗaya da rabin gaba ɗaya ko sallah ba taɓa yi ba.
Ko sallah bata taɓa, ko azumi ko sallah babu.
Eh, wannan shekara ɗaya da rabin gaba ɗaya ko sallah ba taɓa yi ba.
Ko sallah bata taɓa, ko azumi ko sallah babu. Kana ji ko? Da wanda za ta yi dawowa da operation ta zo min.
Eh, wanda aka mata tiyata ta dawo.
Eh, shine dawowa. Ka gani? Na biyu ina dan zuwa har yanzu kifin ta gagara, amma zan je ɗauko gawayi buhu 40, buhu 50, 60. Ya zo ya zama tafiya na biyu, wallahi tallahi ya zama to na share hannu na zanna. Har tana zuwa ta sake taya ni jaje mu yi kuka tare in ta fita.
Ita Lamin.
Ita Lamin.
Za ta zo ku yi kuka tare.
Ta zo mu yi kuka tare.
Amma ita ce mata sace yarinyar ta tura ta.
Ita ta sace 'yata ta tura zuwa can. Wallahi tallahi ita ta sace 'yata tunda ta ɗauki na yi mata magana a matsayin asufa ita malama ce, ki taimaka mini tunda ke malama ce ina son yarinya na ta rubuta takarda.
Eh, kuma Eh, waye?
Eh, na yi buge-buge na samu dubu na 21 na ba yarinya. A sai ta riga ta kira yarinya ban sani ba. Ta ce mata yan uwanki bayan kin tuba me ya sake dawo da ke cikin su?
A taƙaice bayan ta zama Kirista me ya sake dawo da ita musulunci?
Me ya sake dawo ta musulunci, in ji Lami.
Ita makociyar ku kenan.
Eh, ita yarinya za ta tafi Jajeri, ita kuma Bolori za ta je. To me zai haɗo su a hanyar wanda zai yi Jajeri da Bolori? Sai ta ce mata mu kaɗa da ƙafa.
Babu.
Lami za ta ce mata mu kaɗa da ƙafa mu tafi. Akan hanya take jin rayin yarinyar nan. Take ta nuna mata tsoro.
Jajere da Bolori babu haɗi.
Babu haɗi. Jajeri yana Baga Road. Shi wannan kuma yana nan wajen Chaskon. Kagan babu haɗin su.
Babu haɗi.
To sai ta bi yarinyar nan a haka don su haɗu.
Tana jan hankalinta.
Ta ja ra'ayinta. Haka ta yi gaba ɗaya ta juya min hankalin yarinya. Ta ruɗar min da yarinya a cikin wannan kuɗin. Sai yarinya ta ce mata to yanzu yaya za a yi tun da za a kashe ni?
Ok, ta ce mata za ku kashe ta ne?
Eh, tun da ta tuba me ya sake dawo da ita musulunci, in ji Lami kenan.
Ta ce za ku kashe ta. Eh, idan kuma ta zauna za ku kashe ta.
Yawwa, inda ta zanna za mu kashe ta. So yarinya sai ta tsorata. Da ta tsorata sai ta ɗauke ta. Sai ta yarinya kuma ta ce mata yaya za a yi? Sai ta ce mata akwai yanda za yi, in aka baki kuɗin makaranta ki kawo.
Ta ce za ku kashe ta.
Tun da ta tuba me ya sake dawo da ita musulunci, in ji Lami kenan.
Eh, idan kuma ta zauna za ku kashe ta.
Yawwa, inda ta zanna za mu kashe ta. So yarinya sai ta tsorata. Da ta tsorata sai ta ɗauke ta. Sai ta yarinya kuma ta ce mata yaya za a yi? Sai ta ce mata akwai yanda za yi, in aka baki kuɗin makaranta ki kawo. Sai ta ɗauki kuɗin makaranta sai ta kai mata.
21,000 da za a yi
Eh, ta bata 20 sai ta riƙe 1,000. Da ta bata 20 da ta tashi da safe sai ta shiga gidanta santa. Da ta shiga gidanta santa, yarinya ta je ta gama mata magana huɗu ba, sai ta ce mata ki je ki jira ni a Baga Road a daidai wajen Coca Cola inda aka sai da Na gode.
Kamfanin Coca, eh, na san gurin.
A nan ta je ta tsaya. Sai Lami ta ɗauki kaya a leda.
Ta je ta same ta, kayan yarta.
Ta kai mata.
Ta kai mata.
Sai ta cire uniform.
Sai ta ce mata, zo mu je, akwai kemis, ki je ki cire kayan. Suka je kemis, ta bata kayan yarta, ta tube uniform ta karɓa. Sai Lami kuma sai ta bata kayan yarta, ta ɗauki waya da sim ta bata. Ni ban taɓa siya mata waya ba tunda nake.
Kike.
Ban taɓa siya mata waya ba. Yayun ma nace kar su siya mata waya, amma lokacin rubuta takarda su siya mata waya, in ta gama a karɓa.
Saboda ta yi waye ɗin.
Eh. So wannan matan sai ta bata waya. Lokacin tashi a makaranta yayi, na kiɗime, na kira yara, ina yarinya na ta yi, na kira uwata ina ta yi, na kira waye, duk waɗanda na san yan uwana duk dai mun gama, babu ita. Ita ma daga zuwa ta tace me ya faru? Na Lami ta ce mini Eh, ta ce mini me ya faru?
Bayan babu ta tura ta,
Nace Aisha bata dawo ba. Sai Lami ta ce mini Aisha bata dawo ba. Nace, ta ce min ki bari za ta dawo, in ji Lamin kenan.
Inna lillahi.
Daga fitanta sai ta je ta kira waya, sai ta ce mata, Aisha kar ki tafi, tunda akwai yan uwan mamanki, kar su je su ne kama ki a park, a tasha kenan na Jos.
Suna neman. Kar je su kama
ki tsaya a Bauchi, ki bi Bauchi. Sai ta kira wani pastor wai a Bauchi, ya zo ya ɗauki yarinya, ya yi kwana 3. Sai daga baya ta kira ta, ita Lamin ta kira ta, ta ce mata ai komai ya lafa.
Ki tafi kwa.
Ki tafi. Sai yarinya ta kaɗa ta, ta yi gaba. Da ta kaɗan yarinya ta yi gaba, sai ta je makarantan. Da ta je makarantan, to a nan ne dai ita Lami za ta ɗauki kaya ta aika mata.
Tana Aika mata kuɗi.
Ta ɗauki kuɗi ta aika mata.
Tana aika
Ita Lami za ta ɗauki kaya ta aika mata.
Tana aika mata kuɗi.
Ta ɗauki kuɗi ta aika mata.
Tana aika
Ita Lami malamin makarantar Jajiri din ita ce take ɗauka take aika mata. Eh, kuma wannan matan in aka ce min za ta iya ta yi, matan nan za ta iya ta aikata, wallahi ko Qur'ani ba zan yarda ba.
Kuma yanzu haka tana makarantar. Ba za ki yarda ba saboda amincin da ke tsakanin
Amincin da yake tsakanina da ita, muna mutunci tsakaninmu da ita.
Ba za ki yarda ba.
Amma baiwar Allah nan, sai da Aisha ta je ta dawo, ta kite min magana, ba ta gaya min komai, tana nan gadin Bakinta a rufe.
Bakin a rufe.
Rana ɗaya ne ta shiga gidanta, ta ce mata, wai ne ki ban kayan makaranta, tunda mama na yanzu tana magana za ta sake mai da ni makaranta, ki ban kayan na makaranta. Sai ta ce me kika zo yi a gidan nan? Ta ce ki fita, waye witness naki? Ta ce mata kuma, ta ce in baki fita ba zan ci ubanki.
Ta ce mata?
Eh, sai mijinta ya ce mata ku fita ku bar gidan nan.
Mijinta, mijin matan.
Eh, Mijin matan. To ita dama da kawarta suka shiga, sai suka fita. Sai na je na same ta akan layi, tana kuka, tana kuka.
Ita Aishan.
Ita Aishan. Ni ban yi mata magana ba, ban tambaye ta ba Me dalili ba.
Me ya faru?
Tana ta kuka, tana ta magana, ita da kawarta din.
Wannan bayan ta dawo kenan.
Bayan ta dawo din kenan. Shikenan sai muka zo muka shiga, muna cikin azumi ne da aka yi abin. Muna nan a cikin azumi, muna nan, muna nan, muna nan.
Ana ta addu'a.
Muna nan muna ta addu'a. Ranan wannan sallan daren, a ranan ne fa a masallaci nake kwana tamkar, saboda bana samu Wallahi bana samun mutum.
Kwana ke yi.
In na je zan samu masallacin nan a kulle, zan je in yi alwala in zauna akan sallaya, ina nan ina ta jan carbina, ina ta jan carbina, ina addu'a har a zo a buɗe in shiga. In ba da abin taimakon an zo karɓan sadaka, a sa min yata a cikin addu'a. Ina nan ina yi ni da kaina, ina in aka zo addu'an ƙarshen nan, Qur'ani ban san me yake kidimani ya sani in ta kuka ba. Kuka nake yi, kuka nake yi tsakanina da Allah.
Allah ya bayyana me yake
Allah ya bayyana min abin da yake faruwa da ni.
Da kuma
Allah na Allah ka bayyana mini da abin da yake faruwa da ni da wannan yar. Wallahi wallahi in gaya maka, ranan sallah, ana ce gobe sallah, daga yau ta fara mun magana din.
Ta fara bayyanawa.
Ta fara bayyanawa. Washe gari wallahi ta fara ciccire kayayyakin nan, ta fara nuna mun.
Duk wani abin hujjojin duk ta nuna miki.
Duk wani abin da suka yi gaba ɗaya Ta nuna mini gaba ɗaya, ta gaggaya mu.
Allah sarki.
Wallahi tallahi. To wannan matan ta cuce ni, ta cuce ni har abada, ta cuce ni.
Ta cuce.
Da shi da wannan malamin makarantan, wallahi sun cuce ni saboda
Yanzu ita wannan matan har yanzu tana makarantar Jajari?
Tana nan.
Tana koyarwa har yanzu a makarantar?
Tana koyarwa. Wannan matan ta cuce ni, ta cuce ni har abada, ta cuce ni.
Ta cuce.
Da shi da wannan malamin makarantan, wallahi sun cuce ni saboda
Yanzu ita wannan matan har yanzu tana makarantar Jajari?
Tana nan.
Tana koyarwa har yanzu a makarantar?
Tana koyarwa.
Shi kuma wannan malamin, kuna da labarin sunansa?
Sunansa Sani, Uncle Sani.
Uncle Sani.
Eh, yara suke kiran shi. Office nashi yana kusa da discipline master.
Eh, Uncle Sani ake kiran shi.
Eh, shi Christian ne.
Amma shi yanzu har yanzu an tabbatar yana karatu yana makarantar?
Yana Yana makarantar.
Yarwa ko?
Yana makarantar Yarwa.
To abin ma ya zo da sauƙi.
Eh.
To dama babban abin da ya kawo mu a yau shine mu zo mu tabbatar da sunan malamin da sunan matan da kuma makarantun da suke koyarwa, domin abin ya riga da ya zama na hukuma.
Eh, Lami ce. Haka ne.
Yanzu tsakaninsu da hukumar makaranta ne.
Haka ne.
Kwamishinan ilimi shine zai shiga cikin wannan lamarin.
Yawwa.
Saboda abu ne da ya shafe shi. Wannan cin zarafin ilimi ne.
Haka ne. Kuma ni a rayuwana na ce ni ban yi boko ba, amma ni yarinyar nan tawa, wallahi wallahi ni ko wanke wanke zan yi wa mace yar uwa ta biya ni, In tabbatar da ta yi karatu, ta zo ta riƙe ni ta share min hawaye. Na ce ya mace ita ce mai tausaya wa uwa. Na ce namiji ko zai yi, na ce ba kaman mace. Eh, ka duba wahalan da na sha kafin ta zo, da na faɗi ba lafiya, wallahi tallahi ba wanda ya zo na akai na ƴaƴana maza biyu.
Amma ita ce
Su za su tuɓe ni, su yi mini wanka, su sa min sutura, su ɗauke ni su kwantar da ni. Sati 2 ba baki, ina nan a Kadau asibiti na abin nan. A Kado wannan ga masu yi mini wanka, masu sa mini wannan, masu yi mini komai da komai, su dafa mini abinci, su yi mini komai.
Kar kai kuka, kar kai
Wallahi tallahi ina gaya maka.
Ya zubillahi.
Na sha azaba. Wai kuma sannan Lami, Madam Lami, irin wannan wahalar da na sha, wai uwarki ta yi zazzaɓi amma ta samu sauƙi.
Zazzaɓi kawai ta kira wannan wahalar da kika sha da ake kwantar da ke a tada ke.
Zazzaɓi, wahalar da na sha sati 2 Ba baki. Kai, bari in gaya maka, ina kwanciye ma tana faɗa wa mutane a ɗauke ni mana a kai ni coci. Ni ina kwance, ina da shekara 53.
A cikin musulunci.
A cikin musulunci. Me na gani?
Amma take cewa wai a kai ki coci.
Me na gani? Me na gani? Me na gan a kafirci? Tana faɗa wa mutane a ɗauke ni mana a kai ni coci. Ni ina kwance, ina da shekara 53.
A cikin musulunci.
A cikin musulunci. Me na gani?
Amma take cewa wai a kai ki coci.
Me na gani? Me na gani? Me na gan a kafirci? Me na gani? Yanzu lahira nake nema ko duniya nake nema?
Lahira ke nema, ƙwarai kuwa.
Eh, me nake nema? Me ya rage min?
Babu.
Me ban ci ba? Me ban sha ba?
Babu.
Eh.
Babu wallahi.
Amma wannan malamin da wannan matan sun cuce ni har abada. Duk abin da aka yi musu sun cuce ni.
Allah zai tsaya miki.
Azumi, azumi, azumi da sallah.
Duka ba ta yi ba shekara nawa?
Shekara 2.5.
Ya zubillahi.
Sun cuce ni. Yarinyar nan lokacin kama, Allah ya ji kan rai Malam Muhammad Yusuf, watan ta 3 a duniya na ajiye ta a cikin baf. Muka zo headquarter.
Wata 3 a duniya.
Watan ta a duniya, ka buga min lissafi. ‘'Ya'yana Allah ya yi su masu garin jiki, masu girma ne, amma babu shekaru.
Wallahi wa inna ilaihi.
Ku buga lissafi zuwa wa yau nawa shekarun yarinyar nan? Ta kai wanda za ta ce za ta canja addini wanda wani zai biyo mata baya?
Ba ta kai ba.
Ba ta kai ba.
Ba ta kai ba. Ba ta kai ba. Yanzu tana ra'ayin iyayenta.
Yarinya ku ɗauke ta, ku ɗauke ta. Ni da ka ganni a Jos na girma, a Rukuba Junction, har yau wanda ya girmar da ni yana nan, ya Allah ya masa rasuwa, amma akwai main house gidan da na girma yana nan. Ko ba haka ba ne? Ni tun a shekara 2 ya ɗauke ni, uba na ya rasu, uba na soja ne, ya rasu a gidan soja, ni kaɗai ya haife ni. Ni kaɗai baba na ya haife ni, ya rasu ya bar ni, ya bar wa ɗan uwansa amana. Ɗan uwansa ma ƴaƴan baffani ne, shi bai da wanda suka fita ciki ɗaya. Ya ɗauke ni ya riƙe ni amana Allah har ya aurar da ni. Yau baya raye, ‘'ya'yansa su ne nawa.
Su ne.
Ni ne nasu, tunda ya bar musu amana. To ta nan ne hannu da Aisha za ta dawo, ta hannunsu ta dawo.
Sarki.
Su suka ba da kuɗin mota, duk naira bani da shi, bana ɗagawa ballin abin nan.
Allah sarki.
Su suka biya kuɗin mota, suka sako ta, suka kawo ta.
Ta dawo Maiduguri.
Ta dawo Maiduguri. Bayan da za ta dawo ma ta kira ta Azare, ita Aisha, ta ce mata ni fa gidanmu zan dawo ma Lami. Lami ta kashe mata waya. Sai daga baya ta kira ta ce mata in Lami ta ce mata in za ki dawo in dai gidanku ne, kar ki kuskura ki haɗa ni da mamanki, saboda muna mutunci da mamanki, duk abin da muka yi kar ki kuskura ki gaya mamanki, ki gaya mamanki mu da ke.
Ta mai da ita Kiristan ƙarfi da kuma kar ta gaya miki.
Eh, to ni fa har yanzu ni da Lami wannan fa duk yanayin da yariya na fa har in koma ga Allah, duk abin da ya samu yariya na fa Lami wannan kai.
Hukuma ma za ta shiga tsakanin ku mama kar.